Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Yau dai mun kawo muku wani labari wanda na san cewa kuna muradin cewa ku gani an saki wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Masoya, zuciya na bugawa a cikin kowane lokuta na ɗan adam. To amma abin da mamaki, wanda yake kudu da wanda yake arewa, to wai gashi zuciyoyinsu suna iya bugawa idan dai suka yi saiti da juna. Kuma kamar wanda yake gabas kuma yake yamma, kuma su ma zuciyoyinsu suna iya bugawa a kowane lokaci. To, ku masoya, menene naku a nan wajen? Ya kamata idan dai son samu ne ku yi comment a kai kuma ki liking a kai, kuma ya kamata ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci. To a taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, abu mai wuya a wannan fim ɗin suna Farin Wata, wanda ya dace wannan fim ɗin kuma mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Wai kamar yaya zuciya take iya bugawa nesa da na kusa? Tambaya ita ce, ya kamata ku masu sauraro wanda kuke bibiyar mu na wannan tasha tamu, ya kamata ku ne ya kamata ku yi mana tambayoyi akan wannan tambaya da muke yi a kai. Wai hakan yana iya faruwa ko kuma iya wasan kwaikwayo ne? To, kamar yadda kuka gani, Minal abin da yake faruwa da ita, wanda abin ya matuƙar ba wa mutane mamaki, wanda ga shi nan faruwar abin kuma har zai iya zama gaske, kamar yadda Minal take faɗa wa ‘'yan uwanta suke ganin cewa ba su yarda da hakan ba, kamar yadda Sakina take gasgasa ta a cikin wannan al'amuran nata wanda ya shafe ta kuma ya shafi wannan bugu na zuciyarta. To amma shi mai Nasir ya ce, ta yi kuka sosai Minal, kuma ta yi baƙin ciki wannan raba ta da bugun zuciyarta da aka so a yi. Idan dai kun kalli na wancan satin, kun duba kun gani, ta zo wajen Sadiq ne domin wata buƙata Nasir zai iya biya mata shi. To, amma Nasir ya ɗaukan mata alƙawarin cewa zai mata wannan abin, amma shi ma ya faɗi buƙatarsa. To ya kuke ganin kuma wannan satin cakwakiyar da za ta faru wanda Sadiq yake cikinta da ƙalubale a cikinsa, wanda ‘'yar uwarta wadda take ba da shawara a kan cewa wannan bugun zuciyar gaskiya ne kuma yana iya faruwa a duk ɗan uwa musulmi a kowane lokaci. Kamar yadda Nasir ya yi mamaki, ya yi matuƙar babbar mamakin wannan abun, wai ta yaya abin zai kasance haka, wanda har zai nemi ya ɗaga mai hankali kuma ya tayar mai da hankali har ya raba shi da abin da yake so. Kuma amma ya yi mamakin kiran da ta yi mai na gaggawa, tunaninsa cewa za ta karɓi soyayya ne, za ta ce ta amince za ta aure shi. To amma masoya, in kun duba kun gani, ta faɗi buƙatarta a wannan fim ɗin, ta faɗa kuma cewa kuma kun ji buƙatarta wanda take so a wajensa. To amma ba a nan gizo yake saƙar ba. Ni abin da nake tambaya a kai shi ne, wai ya za a kasance da Sadiq Da kuma Sakina. Shi ne nake so masoya ku yi mana comment, ku yi mana liking domin sanarwa cewa mu ga cewa kun fahimci inda muke so ku zo na wannan fim ɗin. Kamar yadda ƙanwar Nasir ta ce za ta kashe shi kuma za ta yi ajalinsa, yaya take ne. To wai ya za a yi a wajen nan? Hakan zai zama gaskiya ne? Hakan zai zama cewa za ta kashe shi ko kuma ba za ta kashe shi ba, ko kuma ita ce za ta zama ajalinsa ko kuma ba ita bace ba? To amma wace ce wannan? To ku masoya ne, a nan ma an ba ku sata. Wai wace ce za ta kashe shi? Za ta kashe kuma ta yi ajalinsa. Wai wace ce wannan? Wadda su ma za su fara bugun zuciya kamar yadda Sadiq da Minal suke yi. To. Kuna ganin cewa Sadiq zai iya kasancewa a cikin wannan irin lokaci kuma irin wannan abin da yake so ya riske shi kuma yake so ya same shi kuma yake jin baƙin cikin cewa abin da yake so ya faru a wannan fim ɗin? To, zan iya cewa an dawo da kafar dama wanda ya kamata kun ga an cancanta abubuwa sosai kamar yadda muka buƙata a wannan fim ɗin. Har wajejinan da ake fim ɗin sosai za ku ga da bambanci kamar da yadda kuka saba ganin su a wannan fim ɗin. To ni farin ciki na ko kuma burina shine in ga cewa masu kallar bibiyar wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya suna yin comment akan a'a, abu kaza ya daidai, abu kaza bai daidai ba, ko kuma bai kamata abu kaza ba, ko kuma ya kamata abu kaza. Mu a matsayinmu na masu sauraro, a kowane lokaci muna iya duba comment ɗin jama'a da liking ɗin jama'a kamar yadda masoya suka buƙata kuma suke marmarin muradin su gani. Ku biyo mu a cikin shashinmu na cikin labaranmu na biyu. Ku ci gaba da sauraronmu a wannan tasha tamu. Akwai ɗan bidiyo da muka kawo muku yanzu, bara mu je sai mu nuna muku shi ku ga cewa tirka-tirkan nan da take so ta faru ta wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya.
Yadda kuka gani cewa Sadiq a gidansu ya kasance wani irin mutum ne wanda yana bin tarbiyyar iyayensa, wanda duk abin da suka gaya mai cewa ka yi kaza kaza, to shi yake bi, kuma a nan yake samun nasarori a rayuwarsa. To amma ku ya kuke ganin cewa abin da zai faru a wannan fim ɗin? To ya kamata masu sauraro ku yi sauraro a kowane lokaci na wannan bidiyo namu mai albarka, wanda za mu